Wai biredin ma sai an bani.
Iye. Wasan ƙanin miji akwai daɗi, amma idan ya tadda sakare wasan miji akwai zafi. Yanzu biredin ma a baki kike bashi?
Daddy, barka da fitowa. Daddy, Daddy, gaba ɗaya yau kwata-kwata na kasa hawa online wallahi. Na yi subscription daban-daban amma har yanzu na kasa yi, sai asarar kuɗina nake yi.
To ina son ki buɗe kunnenki da kyau, ki kuma sa a mahangan tunani da basira. Don gudun tsunduma ko harara gefe, buɗe idonki sosai domin samun mafita.
Ina jin ka, Daddy. Mecece mafitar? A ina kuma warakar take?
Bilal Sada Soft App ita ce waraka.
Bilal Sada Soft kuma, Daddy, me hakan yake nufi?
Da zaran kin duba Play Store in Android ce irin tawa ko kuma Apple Store masu iPhone irin taki kenan. Kina rubuta Bilal Sada Soft za ki ga manhajan, wato app ɗin da na gaya miki kenan. Kina saukewa, da zaran an gama registration, in dai a yanan gizo-gizo, to kawai ki ce kurkus kin zo kwalwar daka.
Ƙurin kuma, Daddy.
Tabbas, wasalam wa kitabi, ga sauƙi, ga sauri, ga kuma nagarta.
To in dai haka ne, ba a sha ni basilla ba, da me rai kan zuwa, bari ma ka gani, Daddy. Perfect, gorgeous, fantabulous. Bilal Sada Soft, manhajar kiftawa da ido.
Ɗawainiyar sanya katin waya, biyan kuɗin makaranta da kuma API documentations.
Tare da Bilal Sada Soft za ka iya mai da katin waya zuwa kuɗi, duba sakamakon jarabawa irin su NECO, WAEC and JAMB, cable subscription, GoTV, StarTimes da dai sauransu. Bilal Sada Soft kenan.
Duk cikin sauƙi da rahusa ba tare da tangarɗa ba. Bilal Sada Soft, mu ne sahun farko, mu ne jaragama.
Gari ya waye, kowa ya fito neman abincinsa. Ni kafinta ne, ina aikina cikin kuzari. Ni maƙeri ne, ina aikina ba tare da wata fargaba ba. Mu masu bugu ne, muna yin aikinmu cikin kuzari da annashuwa. Ni mai walda ne, ina aikina cikin armashi. Ni bakanike ne, ina aikina cikin kuzari da jin daɗi. Ni mai sai da nama ne, ina yin aikina cikin walwala da jin daɗi. Ko kun san madarar Rizoli Creamer ita ce sirrin duka waɗannan nasarori?
Rizoli Creamer Rizoli Creamer
ita ce ta ƙwarai. ita ce zaɓina.
Kuma ku nemi taku idan kuna son ku kasance cikin nishaɗi da annashuwa. Rizoli Creamer ita ce ta ɗaya.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Kanin miji,
Ƙanin miji kenan, ƙanin miji, ƙanin miji kenan. Rayuwa da so na saba wa zuciya, watanni na so da ita nake yin cutiya. Na faɗa ina so kin ji sirrin zuciya, na aminta zami so da ke bashin wuya. Ƙanin miji, ƙanin miji, ƙanin miji, ƙanin miji, ƙanin miji ne. Ƙanin miji, ƙanin miji, ƙanin miji, ƙanin miji, ƙanin miji ne. Rayuwa da so na saba wa zuciya, watanni na so da ita nake yin cutiya. Na faɗa ina so kin ji sirrin zuciya, na aminta zami so da ke bashin wuya.
Mama, ya zaki shigo mana gida babu sallama, menene hakan?
Haba amarya. Ba a gaya miki matsayina bane a nan gidan? Ai ni gidan nan yanda ya kasan gidana. Ai ba a min shamaki. Ko lokacin da wannan mariganya take da rai, abinci na ci na da sha na a nan gidan yake. Duk inda na ga dama, duk lokacin da na ga dama, shigowa nake yi. Shi yasa kika ga ma yanzu din na zo salon ba tsami. Kuma ga ƙanin mijin naki nan Haidar, ki tambaye shi. Ba haka bane?
A'a, a'a fa Mama Juma, wannan fa ba daidai bane. Kawai wannan tsakaninku ne. Kar ki ƙara sako ni a ciki. Wannan ba daidai bane, ba dacewa bane ba. Haba da Allah. Kin gani in kin shirya ina cikin, kin shirya kin magana mu tafi.
Wallahi idan ka ƙara shigo mana gida, duk abin da na yi miki ke kika siya wa kanki, ke kika ja wa kanki.
Ni ɗin da kaina? Eh, lallai ke kan fitsararriyar yarinya ce. Amma wallahi tallahi Malam Habibu bai dace ba. A amma lallai kan bai dace ba wallahi Malam Habibu ba. Wannan tsigalewa haka? Ai ko wancan matar tashi, Allah ya ji kanta, wallahi ita ba haka take ba. Lafiya lau muke zaune ita tun da suka zo garin nan. Kowa ya sani ba mu taɓa samun canjin yau ko yawu ba na rana ɗaya. Amma ke daga zuwa, ina zuwa domin in taimaka miki mu zauna lafiya, ko kina da wani matsala ni ma in taimaka miki a matsayina na tsohuwa, amma daga na shigo kamar na sa miki wuta. To gaskiya dai Allah ya shirye ki, Allah baki haƙuri.
Idan kuma ba za ki fita ba, mu za mu fita mu bar miki gidan, sai ki yi abin da za ki yi.
Iya? Me ya zafi? Oh, kin ga tafiya ta, ni ma na tafi, ai ni ma ina da gidan nawa. Aikin banza. A. Yawwa, dama kai nake jira. Yanzu saboda Allah da ma'aiki Haidar, kana garin nan kana ji kana gani matar yayanka take min rashin kunya, amma ka kasa cewa komai?
Mama Juma, wannan fa tsakaninku ne, bai kamata a ce na shiga tsakaninku ba.
Eh, amma dai can lokacin da wancan yarinyar matar tasa, Allah ya ji kanta, Salma, da ta mun abu na zo na kira ka na gaya maka, ai taka mata birki kake yi, ka ce bai kamata ta ringa min haka ba. To ita wannan kuma meye dalilin da yasa ba za ka gaya mata ba?
To Mama Juma, wannan fa matar yayana ce. Ni kaina ban da iko da ita, na isa in sa ta ko in hana ta? A matsayin kaninta nake fa.
To idan a matsayin ƙaninta kake, ba za ka iya gaya mata gaskiya ba? Kawai daga kawai na je dan in saba da ita, shikenan sai ta dinga mun rashin kunya?
Ba fa rashin kunya ta miki Mama Juma. Ita kawai ta gaya miki abin da yake ranta ne, amma ai ba rashin kunya ba ce ba.
To amma duk da dai ban san tsakaninku da ita ba, amma gaskiya nake faɗa, kar fa ka manta fa ni makwabciyar ku ce ba tun yau ba. Kuma duk lokacin da kuke buƙatan wani abu fa kuna nema na, nema ina neman ku. Kaga ko ba komai akwai haƙƙin maƙwabtaka mai zafi a tsakanina da ku.
Mama Juma, babu wani abu tsakanina da ita. Kan maki wannan magana. Ni tsakanina da ita girmamawa matar yayana ce, kamar yadda Salma take a wajena ita ma ka take a wajena, babu wani bambanci.
To shikenan haka zaka sa ido kana kallo tana min rashin kunya in daina zuwa gidanku kenan ko?
A'a, Allah baki haƙuri Mama Juma. Sannan kuma Mama Juma, dan Allah ki yi haƙuri ki ba wannan magana iyaka mu da ke. Kar ki je ki dinga bi gida gida kina yama didi. Na san halinki.
Haidar, ni kake gaya haka?
Ya haƙuri.
To ai ko insha Allah gida gida har inda baka taɓa tunani ba ma sai na je na faɗa. Kaga tafiya ta.
Kin gama shirya?
Na shirya.
Mu je kawai.
Ƙanin miji. Ƙanin miji.
Ranka daɗe, barka da warhaka.
Barka ka dai, Malam Habibu.
Masha Allah.
Mun shigo lafiya ko?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Yawwa.
Sannu da zuwa, Habibu.
Alhamdulillah.
Kuna nan ƙalau ko?
Lafiya ƙalau.
Ba wata matsala.
A babu, mun gode Allah.
To alhamdulillah.
Masha Allah.
Dama zan gaya maka ne yau nake so in je Kaduna, amma in Allah da ina gamawa yau ɗin zan dawo.
Kaduna kuma, ranka daɗe? Fatan dai lafiya.
Eh to, lafiya ba lafiya ba. Akwai ɗan ƙanwata da take can Kaduna nan.
Eh.
Wata ɗan hatsaniya ya haɗa su da wa'yansu mutane. Abin ya kai har ga hukuma.
Inna lillahi.
To akwai dai abokina da na yi mishi waya akan zai ɗauki lauya saboda kes ɗin suna so su sa ya girma. To shine nake so in je, in Allah yadda idan muka ga yadda hali yayi sai in dawo.
To amma dai fatan dai abin da ya bai girman ba dai da zai fi ƙarfin ka dai ko
A insha Allah ba zai fi ƙarfin mu ba.
A ni fa ina jin duk yanda aka wata san zancen nan ba dan da ta gaya mu.
Eh to ai ba abu ne wanda su ya kamata su sani ba. Eh, abu ne wanda ya kamata daga ni sai kai kawai. Eh, in Allah A'a, ba sai an gaya mata ba.
Dan da tunanin da sai in gaya mata. To shikenan.
Eh, ba sai an gaya mata ba.
Ba komai.
To madalla.
To Ubangiji Allah kai ka lafiya.
To masha Allah. Na gode.
Shikenan.
Na gode ƙwarai.
Shikenan.
Na gode.
Bari in je.
Madalla, to madalla.
Alhamdulillah.
Hello. Barista.
Ƙanin miji. Ƙanin miji.
Hanifa.
Na?
Abin da nake so da ke, ko dan nan gaba idan tsohuwar nan ta zo ki yi haƙuri ki bi ta ki lallaɓa ta.
Ban gane in lallaɓa ta ba. Kana ganin yadda matar nan ta shigo mana gida ko sallama babu zaka ce in lallaɓa ta?
Kowa yake haƙuri da ita a unguwa, saboda haka ki yi haƙuri ki dinga lallaɓa ta.
Haidar, kana jin fa abin da take faɗi, wai muna cin abinci tare. To ko me muke yi tare da kai ina ruwanta?
Kin ga dole fa mu yi taka tsantsan. In ba haka ba za ta iya ƙoƙari ta shiga unguwar nan ko ina ta ɓata mana suna. Har ta janyo Habibu ya san me muke ciki.
Gaskiya na tsani matan nan. Wallahi da ina da iko sai na hana ta shigowa gidan nan.
Ni da ke babu wanda ya isa fa yana ta shigowa gidan nan domin yaya Habib mutumin ta ne. Saboda haka kawai ki ƙyale ta ta shigo ta yi uzurin gaban ta da abin da za ta yi ta yi ta dawo.
Har cikin ɗaki na kuma?
Ƙwarai da gaske.
Wallahi da kwa na rufe ta da duka.
Kada ma ki fara, domin da kike ganin ta tana da ɗaurin gindi a layin nan sosai. Kowa ma haƙuri yake da ita.
Kun kusa ƙarasa gurin koyon mota nan kuwa?
Mun kusa. Muna dab.
Yallaɓai, barka da aiki.
Yawwa, barka da.
Ina wuni, ya aiki?
Alhamdulillah, ya naki?
Alhamdulillah.
To.
Ka yi baƙuwa a waje.
Baƙuwa kuma?
Eh.
Ta ce tana son gani na?
Eh, tana waje.
To, sai ta shigo.
To.
Ƙanin miji, ƙanin miji kenan, ƙanin miji, ƙanin miji kenan. Rayuwa da so na saba wa zuciya, wata ni na so da ita nake yin cutiya. Na faɗa ina Sirrin zuciya. Na aminta zami so da ke bashin wuya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da aiki.
Ina gajiya?
Ina gajiya.
Alhamdulillah. Yawa, sai dai ban wayi fuskar ba.
Dama.
Khalil, ba wani abu ya sa na taso daga Kano na zo ba, sai da in kwantar da tarzomar da take tsakaninka da mutanen nan. Mun zo mun yi iya abin da za mu yi, an ba mu belinka, kuma muna kyautata zaton kes ɗin ya mutu kenan. To amma gargaɗin da zan yi maka shine ka fita daga sha'anin yarinyar nan, ba kai ba ita.
Alhaji kenan. To idan ma ba zai fita daga harkar ta ba, ai ya ga irin wahalar da muka sha. Kuma yarinyar nan da ya kamata a ce ko ita kaɗai ce ta rage a duniya. Dan Allah ka nisance ta mana.
Yanzu in Allah yadda zan je in samu lauyan da kes ɗin yake hannunsa. Idan ya tabbatar min an gama komai, to ko kwana ba zan yi ba, yau zan koma.
To Allah ya saka da alheri, Alhaji. Allah ya bar zumunci.
Amin, amin. Amin, amin.
Na gode. Madalla.
Allah ya kiyaye.
Na gode.
Allah ya kiyaye.
tsare. Allah ya raya zuri'a.
Madalla.
Ƙanin miji. Ƙanin miji.
Kin yi min abin da ba zan taɓa yafe miki ba. Kin raba ni da wanda nake so nake ƙauna. Kin raba ni da farin cikin rayuwata.
Rufaida kenan. Ba zan hana ki ba. Duk abin da kike da buƙatar faɗa ki juye shi a nan gurin. In kin ga dama ki zage ni, ki tsine min, wallahi ba zan miki faɗa ba. Amma na tabbatar akwai ranar da zaki durƙusa a gabana kina mun godiya. Kasancewar na kuɓutar da ke daga abin cutarwa.
Taimako? Wannan ne taimako? To in har taimako ne, ke ma ki fara taimakon kanki mana, ke ma ki rabu da wanda kike so.
Lallai yarinya. Kin san menene? Baki faɗa ƙarya ba. Da gaske ne na yi soyayya bila adadin tun kafin ki san zaki yi wayo. Amma wani abu da baki sani ba shine ban taɓa yin soyayya da ƙaramin mutum ba. Ni idan zan yi soyayya da high class, high level mutane nake soyayya. Ba wanda zai zama min kaya ba.
Ke kuɗi da matsayi ne suke da muhimmanci a wurinki, ni kuma ba haka ba ne ba.
Wannan shine dalilin da yasa kika makalewa mutumin da ko direban gidanku bai kai ba? Shine dalilin da yasa kike jin zaki iya yin faɗa da kowa a kansa?
Dole ne in kare muradin rayuwata. Idan har za a ba kowa 'yancinsa, ni me yasa za a tauye min nawa haƙƙin?
Ke Rufaida, dawo cikin hankalinki. Kina da gatanki. Wannan shine babban gatan da za mu yi miki, mun raba ki da abin da zai iya cutar da ki.
Wannan ai ba gata ba ne ba, wannan kisan gilla ne ni kawai a wurina.
Shikenan, idan har haka kika ɗauka. Amma ina so ki sani, da auren talaka wallahi gwara kisan gilla. Ki yi ma kanki gata.
Ƙanin miji. Ƙanin
Amma Hanifa, ba kya ganin irin shaƙuwar da muka yi da ke a baya tana nema ta dawo mana sabuwa?
Na fahimci haka mana. Tun ranar da ka dawo ka same mu. To kai a tunaninka da za mu iya nesa da juna ne?
Za mu iya mana, sai dai kawai matsalar tun da muna tare da juna, ba don haka ba da sai mu haƙura da ƙaddarar da Ubangiji ya ɗora mana, wannan katangar da ta shiga tsakanin mu da ke.
Haka ne kam. To yanzu ga mu a zaune akan katanga ɗaya kusa da juna.
Amma ba kya tunanin nan gaba kaɗan in dai muna tafiya haka za mu rushe wannan katangar da hannunmu mu yi abin da muke so?
Saboda me? Wa yake kiran ka?
Yaya Habibu ne. Hello?
Ah, Haidar, ka koma gida ne?
Har yanzu dai ga mu nan a wajen koyon mota, ina ta koya mata motar.
Ah, kuna filin? Ka hanzari ka biyo ka ɗauke ni, nan bari in sauri in kammala abin da nake kafin ka ƙaraso.
To shikenan yaya, ga nan zuwa. Yanzu za mu koma sai in ɗauko ɗaya motar in zo in taho da kai.
Yawwa.
Kar dai har ya tashi.
Har ya tashi, ya ma ce in koma zan je in ɗauko shi.
Amma bai tambaye ka ya ake ciki da batun koya min motar ba?
Bai tambaye ni ba wallahi, ina tunanin dai akwai wani abu da yake a ransa wanda ya fi muhimmanci akan wannan tambayar, shi yasa bai min ita ba.
To mu je ka kai ni gida ka je ka ɗauko shi, kar ya gaji da jiran ka.
Dama sai da ya mun wani ya ce ne sauri.
Ai dama ya san halinka da jinkiri.
Wa, amma dai ke ma kin san cewa fa ban kai ki jinkiri ba. Ki faɗi gaskiya.
Da na kai ka jinkiri ai da na shiga uku. Don fa bana jin akwai wanda zai aure ni.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Nekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dára yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Sub, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Sub. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation, nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Sub domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Sannu. A'a, sannu, sannu.
Yaya haka? Allah so. Yaya haka? Yaya za ku ɗauke shi ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci za ku kai shi ƙasar waje? Muna da wata kyauta da Allah Tabaraka wa ta'ala yi mana wacce ba ku sani ba, wanda nace ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak, wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi wa kowane irin bawa ita. In dai ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa? Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwanabe.
Wannan zafin ciwo ne, malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta sammu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga. Malam Abdulrazak a shekarar bana in Allah ya yarda da shi za a sauke farali, yana ƙasar Saudiya. Daga nan kuma in ya dawo zai je India. Daga nan in ya dawo zai je Dubai. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka samu Malam Abdulrazak insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ya ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki za ka samu biyan buƙata da
Ƙanin miji, ƙanin miji.
Ko in zo in raka ka ne?
Ki zo ki raka ni ina? Idan muka je oga yayi magana ki za ki kare kanki.
A'a, kai zaka kare ni.
Ni in kare ki akan me? A'a, in dai haka ne kawai za ki shiga gida in tafi ni ba.
To shikenan, sai ka dawo. Allah ya tsare.
Salamu alaikum. A'a.
Wa alaikum salam.
Amarya ba kya laifi. Ko kin kashe ɗan masu gida. Gani ne kun dawo shi ne nace bari in zo in miki sani da zuwa. Kun dawo lafiya?
Lafiya lau.
To madalla, masha Allah, sannu. A'a. Ina ga kuna ta wasan ku da annashuwa wallahi, sai nace to ikon Allah. Kin ga daga zuwan ki nan da nan kin shaƙu da ƙanin mijinki, ba ku da wata matsala.
Mama, dan Allah dan Annabi karki mana wata mummunan fassara. Ni ba wata shakuwa da ni da shi.
A'a. Ai ba wani magana na ce ba. Kawai dai na ga yadda kuke yi ne shine na ce ai yayi kyau, dama haka ake so. Kin ga
Mama, dan Allah ne tafi da ke.
ba wani abin da yake tafe da ni, dama na zo ne in ce miki sannu da dawowa.
To, na ji, na gode, Allah saka da alkhairi, dan Allah tashi ki tafi.
Ah, ikon Allah. To Allah baki haƙuri, kin ga tafiya ta sai an jima.
Yaya aikin?
Alki alhamdulillah.
Ai na ɗauka sai zuwa ƙarfe 5 ma za ka kira ni.
A yau na tashi da wuri, ba zan kai wannan lokacin ba. Kuma bayan haka dama ina son akwai magana da nake so mu tattauna da ni da kai.
To yaya, amma lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau. Haidar, me ke tsakaninka da Hamra? Kai, ya daga dan na tambaye ka me tsakaninka da Hamra kana nema ka jefa mu a rami.
Ka yi haƙuri yaya, tambayar ce ta ruɗa ni wallahi.
To me abin ruɗani dan na tambaye ka wace ce Hamra?
Baka san ta ba ne?
Yaya, ni fa ba wani sanin ta ne ba fa. So ɗaya ma na taɓa ganin ta fa yaya.
Ya za ka ce min sau ɗaya ka taɓa ganin ta? Yarinyar da kuka ɗau tsawon lokaci kuna soyayya har kuka yi magana aure kun shaƙu da juna?
Yaya, wace Hamra ce muka daɗe tare da ita har muka fara zancen aure da ita?
Hamran dai da ka sani. Ko kuma kana da wata Hamran dai wadda bai ban san da ita ba?
To yaya, amma ni Hamrar da na sani ai ba wata alaƙa ce tsakanin mu da ita ba.
To ya aka yi ka santa alhalin babu wata alaƙa da ke tsakaninku?
Yaya, na gaya ma so ɗaya muka taɓa haɗuwa da ita, kuma ni fa ba wata soyayya tsakanin mu da ita.
Haidar, yarinyar ta zo har ofis ta gaishe ni cikin girmamawa saboda ta san ni ɗan uwanka ne. Shine kuma zaka ce babu wata alaƙa a tsakaninku?
Ta ce min makarantar mu ɗaya, amma ni san da muke makaranta yaya, ban ma san ta ba kwata-kwata.
Kuma ta gaya min duk irin alaƙar da yake tsakaninka da ita.
Lokacin da mahaifina yake raye, ya bar wasiyar cewa kada a min auren dole. Ni zan kawo mijin da zan aura da kaina.
Allahu akbar. Allah ya masa rahama.
Amin. Yanzu kuma na girma na mallaki hankalin kaina, kuma ba wanda nake so kuma yake so na kamar Haidar.
Wa?
Haidar ƙaninka.
Ikon Allah. To alhamdulillah. Gaskiya na ji daɗi kuma na yi murna matuƙa. Yau a ce gashi Allah ya nuna min wata baiwar Allah da a duniyan nan ba wanda ya kwanta mata a rai sai ɗan uwana Haidar. Ga ta a gabana. Na ji daɗi sosai. A soyayyar taku ta jima ne ko kuwa matashiya ce?
Ta ɗan daɗe amma dai ba sosai ba.
Correct.
Dama shi ya ce min kana aiki a nan. So na zo yin abu ne sai na ce bari na biyo na gaishe.
Allah ya miki albarka.
Amin amin.
A abu yayi kyau.
Amin amin.
Wannan abin da kika yi yayi daidai. Gaskiya ne. To
To, ni zan wuce.
Za ki tafi?
Eh.
To yayi kyau.
To shikenan.
Na gode.
Sai an jima.
Alhamdulillah. Shukuran laka. Jazakumullah khair. Alhamdulillah. Masha Allah. Kai. Lalle Haidar yayi sa'a. Yayi nazari, yayi amfani da hankalinsa da ya ɗauko wannan kamilallen yarinyar. Yayi kyau. Allah ya mata albarka. Allah ya masa albarka. Allah ya dawwamar da su a cikin soyayya. Me yasa duk tsawon lokacin da kuka ɗauka tare baka taɓa gaya min ba? Da ganin ta 'yar gidan mutunci ce, 'yan manyan mutane, kuma za ta dace da kai.
Yaya, zan gaya maka gaskiya. Duk abin da wanda yarinyar ta gaya maka ƙarya fa take yaya.
Ban gane ƙarya take ba. Me yasa za ta shirya ta tako ta zo har ofis ɗina ta shirya min duk waɗannan maganganun a matsayin ƙarya?
Yaya, wallahi ni fa ban taɓa cewa ina son ta ba.
Amma ai tana son ka. Ya kamata ka duba fa duk cikin 'yan matan da kake bibiya kuke mu'amala da su babu wanda ya kai ta kama kai da mutunci. Yarinya 'yar gidan girma, 'yar gidan mutunci, kamila. Hijabi ne fa a jikinta, ta rufe jikinta ruf.
Assalamu alaikum. Abba, ina wuni?
Lafiya lau Hanifa, gani a Kaduna, gani ga ummanki.
La Abba, ashe ka je Kaduna.
Eh, yau ma zan dawo insha Allah.
To ba na antin mu gaisa.
To gata.
Hanifa.
Na'am anti, kuna lafiya?
Lafiya ƙalau Hanifa, ya amarci?
Lafiya ƙalau anti.
To Hanifa, a kula dai. Zan kira ki kuma in anjima za mu ɗan tattauna mu yi magana, kin ji ko? Eh, yanzu dama dan kin ce a bani ne na ce to ma gaisa.
To shikenan anti, zan kira ki.
Na gode, kin ji? Na gode.
To madalla. Au, ta kashe ko? Wato Hanifa ta share mana hawaye. Kuma ina jin daɗi sosai. Kin ga inda ta kwantar da hankalinta a gidan mijinta. Ina jin daɗi sosai a raina.
Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin.
Ƙanin miji. Ƙanin miji.
Yawwa, assalamu alaikum. Na ganki a tsaye.
Wallahi ina nan na ɗan gyaggyara lulluɓin kujerar nan.
To.
Yaya, bari in ɗan shiga mu.
A'a, ina za ka koma? Ai ka tsaya dai mu tattauna abin arziki.
To, wani abin alkhairi ne ya faru haka da baka so mu sani?
A kin ga ki ƙyale yaya. Wai yaya, ni wannan bana buƙatar wannan abun.
Za ka yi mata bayani, wata kyakkyawar yarinya ce ta zo. Wai kuma baya so baya ciki yake ta yin kwana-kwana. Ni a shirye nake fa in je in nemi mahaifanta fa a zo. Yar ina ce maka ce?
Ka ce ashe na kusa yin ƙanwa.
Yar Kaduna fa, Hamra fa.
Humra?
Assalamu alaikum salam.
Mami! Mami, ina ta miki magana a falo baki ji ni ba.
Tsaya dai tukunna. Ya magana anko da na ce ki tura ma ƙawayena? Duk sun ce ba su samu ba.
Momi, tun jiya nake ƙoƙarin in tuttura ma kowa ya ƙi dropping. Kuma Daddy ya ce kar in ƙara tambayin ya mama dai sai mun data.
Kwantar da hankalinki, nesa ta zo kusa. Kishi ya kare, yunwa ta kau. Amma wannan sharhin da na yi miki za ki same shi kaɗai ta manhaja Bila Sadas. Bugu da ƙari, a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sada Sub shi kaɗai yake da USSD code cikin sauri, cikin sauƙi, cikin inganci. A manhajar Bilal Sada Sub kaɗai za ki samu wannan tagomashin.
I love you, Mom.
I love you,
Shi sa nake son ki. Zuciyata ta yi fari, bari ma ki gani yanzu yanzun nan zan je in nemo, bari in shiga App Store. Kai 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 kai, Mommy, kin yi gaskiya.
Manhajar Bilal Sada Soap mu ne na farko, kuma mu ne warakarku a duniyan bukatunku na yau da kullum. Manhajar Bilal Sada Soap mu ne jagaba, sai kun zo.
Kanin miji, kanin miji kenan, kanin miji, kanin miji